Me zai gani? Ƙwaryayyaki ne sun fi 10 jere a jikin ginin da aka rufe bangonsa da jan ƙyalle ta ko'ina. Jan kafet ne shimfiɗe a ƙasa, sai kuma mutum lulluɓe da jan ƙyalle a zaune da ƙwaryayyaki cike da jini a gabansa. Ku saurara don jin yadda al'amarin ya faru. Ba tare da ya fahimci komai ba, ya ce masa ai Abubakar Sadiq na lafiya ƙalau, da ƙyar ya iya binne yadda yake ji a ransa. Bayan sun rabu ya koma gidansa, cikin dare ya fito farauta. Wurin miskinai ya je kai tsaye, suna ta sharar baccinsu a bigiran da suke zama, ya lallaɓa ya sati yara biyu, daga nan ya wuce da su matsafarsu. A can ya sadaukar da su. Tun daga wannan rana ya samu ɗaukaka a duniyar mutane da ta matsafa. Daga nan samunsa ya linka na da sau babu adadi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya yi dukiya ta ban mamaki, ya kuma shahara, ya sanu a bakin mutane. Ko ina ka wuce za ka ji ana zancen attajirin nan, multimillionaire Babatunde. Wannan suna da kuma dukiya da ya ga ya tara ya sa ya fara jin kansa wani. Nan ya buɗe kamfaninsa, shi ma Babatunde Automobiles, saboda ya kawar da zargi a kansa, ya haɗa gwiwa da Abacha Automobiles. Kada ku manta, muna a Babban Gida kashi na 104. Sai mu ci gaba. Shi dai Alhaji Baba ba shi da matsala da Babatunde ko kaɗan, sai dai shi kullum cikin tunanin yadda zai ƙwace Hajjati daga gare shi yake. Ana cikin hakan Allah ya ƙara azurta Alhaji Baba da haihuwar Dadi. Ganin hakan ya sa Babatunde ƙara faɗaɗa tsafinsa ta hanyar sadaukar da jinin yara ƙanana da manya, kai har da tsofaffi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Sai dai sadaukar da iyalan Alhaji Baba ba abu ne mai sauƙi ba. Ba sa wasa da ibada da addu'a, babu wani mahaluki da ya isa ya cutar da su sai da izinin Allah. A lokacin da ya fara ƙoƙarin kawar da Dadi, wanda ya gano cewa shi ne zai gaji mahaifinsa, ya rasa abubuwa da yawa. Tuni ƙadarorinsa suka fara lalacewa, ya fara samun karayar arziki, amma saboda baƙar zuciya irin tasa, ya sa ya ƙi ja da baya, har sai da ta kai cewa komai nasa ya salwanta. Dalilin hakan ya sa ya ƙara tsanar Alhaji Baba, ya kuma tsani jininsa, ya yi alkawarin ko zai yi yawo tsirara sai ya dakatar da ƙaddarar ahalinsa, ko da kuwa sun hayayyafa sun zama babban gida kamar yadda ya gani a allon tsafinsa. Alhaji Baba, wanda kullum cikin tausayawa abokin nasa da karayar arziki ta samu yake, duk wata riba da zai samu a kamfaninsa zai raba biyu ya bawa Babatunde, amma fa hakan bai sa ya sauko ba. Wata rana Alhaji Baba suna taɗi da Babatunde ya kawo masa batun aure. Da ƙyar da siɗin goshi ya ce zai yi, tunda Alhaji Baba ya nace, kuma ya ɗauki nauyin duk wani abu da za a kashe a bikin. Babu daɗewa Hajjati ta haifi Papa, hakan ya sa aka haɗa bikin sunan da bikin Babatunde, wanda Alhaji Baba ya nema masa aurenta. Bayan auren da shekara 2 mata bata haihu ba, hakan ya sa Babatunde sadaukar da ita ga dodon tsafinsu. Wannan sadaukarwa ita ta sa aka ƙara masa matsayi cikin Devil Clans. Babu ɓata lokaci dukiyar da ya rasa ta dawo, sunansa da ya dishe ya farfaɗo. Cikin lokaci ƙalilan mata masu son zuciya suka fara kawo masa farmaki, baya ƙi, sai dai yakan more rayuwarsa da su, daga baya ya sadaukar da su ga dodon tsafinsu. Yadda ya shahara a duniyar matsafa ne, a wani taro da aka yi a ƙasar Germany na matsafa, ya haɗu da Gabriella, ɗiyar wani mashahurin matsafi, wacce ita ma kanta ta shahara a fagen. Nan ya ji yana son ta, ko ba komai ikonsa zai ƙaru, ta yadda zai ruguza Alhaji Baba da ahalinsa, saboda yana so ya yi maintaining suna da dukiyar da ya yi, gudun kada in sun hayayyafa su shafe tarihinsa. Lokacin da ya sanar da Alhaji Baba cewa zai yi aure, zo ku ga murna kamar shi aka bawa matar. Duk da cewa dukiyarsu ba za ta kwatantu ba, tuni Babatunde ya sha kwana, amma Alhaji Baba ne ya yi ruwa ya yi tsaki har aka kawo Gabriella, wacce ta sauya suna zuwa Shema don ɓadda kama. Bayan zuwanta kuwa suka haɗe baki da mijinta don son ganin bayan mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba. Shekara guda da auren Babatunde, Hajjaji ta haifi ɗanta Aliyu, wanda hakan ya sa Babatunde ƙara hasala. Nan ya ce ko ni ko ku. Ana tsaka da wannan al'amari, matarsa ta samu ciki, sai dai an riga an sadaukar da yaron tun yana ciki. Ba a jima ba kuma Alhaji Baba ya ƙara auren Khadijatu, wacce ta kasance mace mai addini sosai, ba ta wasa da addini. Shi ya sa yaran suka dawo kamar ƙawayenta. Tare suke komai, da safe sai ta tabbatar sun yi azkar suke fita sukul. Bayan wani lokaci, cikin ikon Ubangiji da sahalewarsa, iyalan Alhaji Baba suka ƙaru, yayin da aka yi mummunan rashin ɗaya daga cikin matan gidan.
Tun daga wannan lokaci matsaloli suka fara kunno kai cikin gidan. Yau a tsoratar da wane, gida dai ya koma kamar matattarar aljanu. Kana zaune a yi ta ƙwala maka kira. Abin da ya fara isan mai gidan, ya nemo almajirai ya ciyar da su da abinci mai kyau, suka sauke Alƙur'ani tare da tawassuli da shi don neman kariya ga ahalin. Wannan ne ya sa abubuwa suka fara lafawa. Wata rana, Alhaji Baba ya kai wa amininsa ziyarar bazata saboda ya bar gidan da yake ya koma Kaduna kacokam da zama tare da ‘yarsa Baraka da kuma ‘yar ɗan uwansa Saudatu, wanda a zahiri ne kawai suke maintaining suna, amma a ainihin gaskiya Amaka ne da Joy. A ranar da ya je, mai gadin ya sanar da shi cewa weekends Alhaji a gidan hutunsa yake zama ba nan ba. Nan ya buƙaci da ya kwatanta masa gidan hutun Babatunde. Bayan ya kwatanta masa, Alhaji Baba ya wuce, da yake babu mai gadi a can ɗin, kawai shiga ya yi. Sai da ya ƙetare gate huɗu kafin ya ci karo da ginin gidan, wanda aka kashe dukiya wurin yinsa kamar ba za a mutu ba. Abun da ya bashi tsoro bai wuce fent ɗin gidan ba, launin ja, sai kuma zanen kayukan mutane, mace da namiji, sai sukul wato ƙoƙon kai da cross a kai. Tun daga wannan gaɓar, Alhaji Baba ya ji wata rashin yadda da aminin nasa ta ɗarsu a ransa. Bai gama shan mamaki ba sai da iska ta buso, wani mahaukacin ƙarnin da ya buge shi, bai san lokacin da ya toshe hancinsa ba, yana jijjiga kai, saboda dakiya irin tasa, ya sa ya ce sai ya ga me ake a nan. Yayin da wani sashe na zuciyarsa ke ƙaryata masa abin da yake tunani. Nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke tare da goge gumin da ya jiƙa fuskarsa cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙofar ginin da ya gani a buɗe ya sa ya fara ƙoƙarin danna kansa ciki. Yana shiga wani jahilin ƙarni da ya kusa saka shi amai ya buge shi. Hankicif ɗinsa ya sa ya rufe hancinsa tare da fara kalle-kalle. Tashin hankali, wai ba a sa masa date. Abun da ya gani sai da ya kusa sanya numfashinsa barin gangar jikinsa. Daga kunkumin mace ne zuwa cinyarta, aka lanƙaya a jikin wata igiya, an banƙaro da gabanta gaba. Kau da kai Alhaji Baba ya yi, yayin da zuciyarsa ke ƙara tashi yana jin yunƙurin amai. Wayarsa keypad ya ɗauko, ya ɗauki hoton sassan jikin ɗaya bayan ɗaya, sannan ya mayar da wayar cike da tsoro. Takawa ya fara yi cikin takunsa na ƙasaita, ya nufi ƙofar da ya gani. Subhanallah, me zai gani? Ƙwaryayyaki ne sun fi 10 jere a jikin ginin da aka rufe bangonsa da jan ƙyalle ta ko'ina. Jan kafet ne shimfiɗe a ƙasa, sai kuma mutum lulluɓe da jan ƙyalle a zaune da ƙwaryayyaki cike da jini a gabansa. Jiki na rawa, Alhaji Baba ya ƙara ciro wayarsa ya fara ɗaukar komai a hoto. Allahn da ya taimake shi, babu ƙara a wayar. Yana gamawa ya juya saɗaf saɗaf ya fice a ɗakin. Da sauri ya bar gidan, ya shiga motarsa cikin rashin hankali, ya koma wancan gidan Babatunde. Daidaita kansa ya yi, ya ce wa mai gadi shi fa bai gane gidan ba, bai ma ga irin gidan da ya kwatanta masa ba. Mai gadin ya ce ba kai kaɗai ba ne, duk wanda na kwatantawa sai ya dawo ya ce bai gane ba, amma akwai gidan. Waigawa ya fara yi ganin babu kowa ya sa ya ce ni kaina sau ɗaya na taɓa ganin gidan, kuma na kasa yarda da cewa abun ba rufa ido ba ne. Dama ashe mai gadi neman abokin zance yake, da yake shi Bahaushe ne, su kuma masu gidan ba sa Hausa da Hausawa, amma sarai sun iya. Nan ya ce ina yawan ganin an shigo da yara gidan nan, haka mata, amma ba na ganin fitarsu. Gidan yana ba ni tsoro. Alhaji, gaskiya ba na tunanin lafiya. Kamar Alhaji Baba bai san komai ba, ya ce kuma baka taɓa shiga cikin gidan ba? Ban taɓa ba Alhaji, iyakaci na bakin ƙofar can. Ya nuna masa ƙofar falo. Ina ganin akwai wani abu a gidan nan, kuma fa ba a taɓa yin baƙi a gidan ba, kai ne baƙo na farko da ya zo gidan nan. Kai Alhaji Baba ya jinjina tare da kiran wayar Babatunde, bai ɗaga ba sai da ya kira sau uku. Cikin wata irin murya Babatunde ya ce amini na, kwana biyu. Gaban Alhaji Baba ya buga jin yanayin da ya yi magana, amma sai ya waske ya ce a nawan lafiya ƙalau. Shiru kwana biyu ban ji ka ba, ya sa na zo gidanka, ga ni nan mai gadi ya hana ni shiga. Ya hana ka shiga kuma? Eh, ba shi wayar. In ban da iskanci bai ga shigarka ba ne da zai hana ka shiga? Miƙa wa mai gadi wayar Alhaji Baba ya yi, ya masa alama da ido. Mai gadi ya sa wayar a amsa kowa. Kai, me ya hana ka barin aboki na shiga? Cikin rawar murya mai gadi ya ce, Alhaji, kai ka ce kar na bari kowaye ya zo ya shigar maka gida. Katse shi yayi yana rage murya ya ce, yanzu dai kana ina, koma gefe. Da ido Alhaji Baba ya ce masa, eh ya je. Yanzu yanzu ka shigar da shi ciki, dama jiran zuwansa nake.
Ka fara yi wa matar gidan magana, in ta fito ka ce ga Harra'u. To, daga haka ya ce kai masa wayar, karawa ya yi a kunnensa. Yi haƙuri nawa alhajin, yanzu zai maka iso cikin gidan. To, daga haka kiran ya tsinke. Mai gadi ya dubi Alhaji Baba ya ce, Alhaji, me ka fahimta da hakan? Ya ce na maka iso, in matar ta zo na ce mata Harra'u ne. Harra'u? Alhaji Baba ya maimaita cikin sigar tambaya. Kai mai gadi ya jinjina masa. Cike da tausayawa Alhaji Baba ya ce, kana son ranka da lafiya? Kai ya gyaɗa masa. To ka tattara inaka inaka, ka bar gidan kafin mai gidan ya dawo, kai ma ya shiga ciki da kai, kamar yadda yake shiga da wasu. A rikice mai gadin ya ce, Alhaji, ba ni da wurin zuwa, kana da iyali ne? A'a. To alhamdulillah, ta zo gidan sauƙi, yi maza ka biyo ni mu tafi kawai. Babu ɓata lokaci su biyun suka fice suka shiga mota, daga nan suka fara tsula gudu. Few hours suka koma Abuja. Police station kai tsaye suka wuce, sannan suka ba da information ɗin Babatunde da pictures ɗin, duk da ba su fito da kyau ba saboda kyamara irin ta da. Nan suka wuce gidan Alhaji Baba. Shi kuma Alhaji Baba sanin cewa Babatunde zai neme shi, yasa ya kashe wayoyinsa gaba ɗaya. Daga nan ya bawa mai gadi ɗaki ya sauka. Bayan nan shi kuma ya koma gurin matarsa, nan ya labarta mata komai, murmushi kawai ta yi. Ɗauke da ayar tambaya ya ce, ya kike murmushi? Hajjatu ta ce, na gode Allah da ka gani da idonka, ni tun ba yau ba nake zargin wannan Babatunde ɗin, na san baya son ka walla, na kuma san cewa yana son kawo ƙarshenmu ne. Da sauƙi tun da yanzu ka gano shi, ni fa dama can yaren nan ba son su nake ba, don mugaye ne na ajin ƙarshe. Me kike nufi? Nan ta bashi labarin kayan sunan da ya kawo a haihuwar Sadiku, ta ƙara da faɗin dama wannan dukiyar tasa, ni tun ba yau ba na san cewa ta jini ce. Shege, walla ƙarshensa dai ya zo da izinin Allah, don irinsu ba su cancanci ci gaba da rayuwa ba. A can ɓangaren Babatunde, tunda abokinsa ya kira shi ya shiga tashin hankali. To me ya kawo shi? Ganin babu mai bashi amsa, ya sa ya fara ƙoƙarin bincika allon tsafinsa. Cike da farin ciki yau dai kam zai kawo ƙarshen Alhaji Baba, tunda ya haɗa shi da Gabriella. Yana gama ibadar da yake ya sha jininsa ya ƙoshi, sannan ya koma ɗakin farko. Wannan jikin matar da aka lanƙaya ya sauko, sannan ya tuɓe ya hau kai yana karanto wasu kalmomi da ban san me suke nufi ba. Police Station, Kaduna. Lokacin da suka samu kira daga babban ofishin 'yan sanda na FCT, suka haɗa gayya suka nufi adres ɗin da aka basu. Ko da suka zo unguwar sai suka kashe jiniyarsu, ta sama suka haura gidan. Suna shiga suka nufi ƙofar da suka gani a buɗe. Abin da suka gani ya tsoratar da su. Mutum yana jima'i da gutsurarren jikin mace. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kusan dukkansu sandarewa suka yi suna ganin ikon Allah. Ogansu ne ya dawo da su cikin hayyacinsu ta hanyar daka musu tsawa. Shi kansa Babatunde sai lokacin ya dawo hayyacinsa. Ganin mutane cikin kakin 'yan sanda ya sa ya ɗan tsorata, amma bai nuna musu hakan ba. You are under arrest. Bai ko ɗago ya dubi ogan 'yan sandan da ke magana ba, sai da ya kai ƙarshe ya miƙe tsaye yana shafa abarsa. Kallon shaƙiyanci ya aika musu, ya saki wani malalacin murmushi. Ya, ogan 'yan sandan ya ce, you are under arrest. Dariya ya kwashe da ita, ya ce, kun taɓa ganin yadda aka kama mutum a cikin ɗakinsa ba tare da an faɗi laifinsa ba? Sai kuma ya haɗe fuska ya ce, ku fice min a gida yanzu yanzu, in ba haka ba kuma duk cikinku babu wanda zai bar wajen nan da rai. Shashashu kawai. Yana faɗin haka ya fara ƙoƙarin barin falo zai koma can uwar ɗaka. Da sauri ogan 'yan sanda ya saita shi da bindiga yana faɗin, in ka kuskura ka ƙara taku guda, babu abin da zai hana na harbe ka. Idan za ka miƙa wuya tun wuri ka miƙa, in ba haka ba har lahira zan aika ka yanzu. Juyowa ya yana duban 'yan sandan, ko me ya tuna, sai ya dawo ya miƙa hannayensa biyu aka saka masa handcuff. Daga nan suka wuce da shi ofis ɗinsu. Aka bar wasu na ƙara bincika ɗakin don samar da shaida. Wasa-wasa abu ya zama babba, don duk yadda ya yi tunanin abin zai zo ya wuce yadda ya zo. Hope ɗinsa ɗaya ita ce Gabriella, amma ko sawunta bai gani ba. Haka ‘ya'yansa ma babu wadda ya gani. Su kuwa suna gida a garkame don kuwa ba su san me yake faruwa ba. Sai da ranar meeting na ƙungiya ta yi ta ga shiru mijinta bai zo ba, ya sa ta bincika a allon tsafinta. Abin da ta gani shi ya ɗaure mata kai. Yaushe aka kama shi without her knowledge? Ko ma waye responsible, she will handle it. Washe gari kuwa da sassafe suka nufi police station ɗin.
A nan aka ce musu ai gobe za a wuce da shi court tunda an samu wadatattun hujjoji a kansa, amma tunda iyalansa ne za su iya ganinsa. Tashin hankali. Irin yadda suka gan shi abun ya ɗaure kansu, gaba ɗaya ya lalace kamar ya shekara 3 a rufe. A nan za mu tsaya, ina girmama lokacinku da kuka ba wannan labari, kuma ina godiya sosai. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku danna subscribe kada ku rasa shi. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.